Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Boss. Kashi na 11. In na ce na yi kwanan daɗi na yi ƙarya, juye-juye ne ta yi. Na rasa me ke min daɗi a yanzu. Aikina ne kada abin da ke ɗebe min kewa. Da yake yau na tashi ina fashin sallah. Wanka ne na gyara jikina na saka kaya. Da wuri na shirya na tafi aiki don ba na son mu haɗu da Umma. Haka kawai nake jin kamar akwai abin da aka yi min na rashin kyautawa. Ina buƙatar in samu wuri in zauna. Kawai na tafi gun aiki. Ba ma a buɗe ɓangaren mu ba saboda na zo da wurwuri, ni ce farkon zuwa. Bayan na samu na zauna ni zurfi a tunani. Maganganun da ya shiga tsakanina da Umma. Maganganun da ya shiga tsakanin Umma na da mami na da mun. To wai ni ce matar aure ko kuma Umma ta yi wani abun ko kuma sasana ne je. A cikinsa aka aurar da wata. Haka ne ta zama jama'a suka fara zuwa na tafi ofis ɗinmu. Na zauna ko aikin na kasa yi. Tun da ya bar mami a falo ya tafi ɗakin sa ya kwanta, ji ya kansa na bugawa. Kamar ba shi yake controlling ɗin kansa ba, da kirar samu bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Da safe wasu ya tashi kuma ya ji yana sha'awar zuwa aiki. Tun da sai ba ta faɗa masa wai gidan babansa ne ba nasa ba ne. Ya tabbatar zai yi aiki shi ma ya tara nasa dukiyar, ya daina tinƙaho da dukiyar mahaifinsa. Ya lura mami burinta ta ga ya nutsu ya gina a kansa. Insha Allah zai bata mamaki don ya san ƙoƙarinta a kan shi. Duk duniya babu wanda yake ƙauna kamar maminsa. In kana so ka ga farin cikinsa ka faranta maminsa, in kuma kana son ka ga aka san haka ka kuntata mata. Yana son ta fiye da yanda zai misalta. Shiryawa ya tsafar ya sauka falon ƙasa sai kuma ya koma ɓangaren sa. Kamar wanda ya tuna wani abu ya je ya ɗaga fulo ya ɗauki fayil ɗin da ya ajiye ya fito yana sauri. Sai kuma ya tuna bai sallami maminsa ba. Shi yau ma bai ganta ba. Kama yin ɓangaren ta yi. Sai da ya kusa zuwa ɓangaren da zai shiga wajen ta ya ji kansa ya wani mugun sara mashi. Lokaci ɗaya ji baya ma son ganin ta. Juyawa yana tsaki kawai ya bar falon. Mami ko ita ma kwana ta da mugun ciwon kai, ko bacci ba ta yi ba, dan da ta lumshe ido ba abin da take gani sai haukan Shawwal ɗin da ke neman dawowa sabo. So take ta tashi ta yi nafila amma kamar an danne ta da dutse ta kasa tashi. Har gari ya haske bata iya tashi ta yi sallah ba. Da ƙyar wajejen ƙarfe 9 ta iya tashi ta shiga ta yi wanka ta yi sallah ta shirya ta saka hijabi domin sake zuwa ganin Umma. Dan gaskiya so take a yi ta ta ƙare. Nasara kuwa gurin saurayinta ta kwana. Gari na wayewa ta wanka ta shirya domin zuwa Enterprise ɗinsu. Ta rasa dalilin da ya sa zuciyarta ta ƙi aminta da Jalila. Tunda ta ganta ta rasa sukuni. Dan ko ba komai tsakanin Jalila da Shawwal yanzu nan gaba ba zai iya misalta ta ba. Dan kyawunta ya wuce inda ake tunani. Tana ganin ko ba wani abu a tsakanin su wannan kyawun zai rinjaye shi. Tana tsayawa ta shiga reception tana magana da mai aiki a gurin. Cewa ta yi tana so ta ga boss. Tambayar ta ce kina da appointment da shi ne? Nasabar ce ta zare mata ido, gabanta ne ya faɗi don ta mugun tsorata. Kamar mai yayin da ta zare mata ido. Cikin isa da takama da nuna halinta na rashin sanin daraja ɗan adam da kuma yanayi na tsoratarwa kamar dodanniya, domin yanayin ne ya fara shiga jikinta ba tare da ta san hakan na faruwa da ita ba. Dan in har mugunta ta yau bawa yawa sai kamanninsa ya fara sauyawa. Ta ce kin san ni wace ce kuwa? Ni kanwarsa ce, in kuma kina son yawa kore ki aiki to ki hana ni zuwa gunshi. Sadiya ce ta duka ta ce ya haƙuri. Ta faɗa tana nuna mata sama. Ta ce a can ofis ɗin shi yake. Gyara zaman jakar ce ta ce good.
Nan gaba ki ci gaba da yin irin wannan shirman. Sai ku zauna kuna ta kallon mutum kafin ku ce za ku yi wa mutum raini. Tana faɗin hakan ta ciki. Sadiya ce ta bi ta da kallo, jikinta na rawa, ba ta san lokacin da ta fara karanta addu'a ba. Wajen 8:40 sai gashi ya shigo, ya sha kyau sai kamshi yake. Kallon juna muke, ba abin da nake tuna sai marin da ya mun jiya akan ne miki maganar mami. Shi ma kallon ta yake, haka kawai ta bashi mugun haushi. Abun mamaki, a lokaci ɗaya muka ja tsaki. Sai kuma muka kalli juna, ya kuma jan tsaki. Ni ko da na fi sai na jana wa tsakin. Wanda ma ya fi nashi ya bada wani irin sauti. Ɗaure fuska ya ce, kewa kike yi wa tsaki? Ban kula shi ba, na ci gaba da latsa laptop, ni ma fuska ta ɗaure. Sai kuma ya ce, me ke damin ki na ga yau ba kya son surutu? Na ce, wannan ba damuwar ka ba ce ai. Wallahi ka bani mamaki, ban taɓa sanin haka kake ba. Na kawo maka magana akan maminka amma ka wanka min mari ba komai. Sosai ya ji ba daɗi ya ce, ki yi haƙuri, Allah ya baki haƙuri. Yana faɗin haka ya shige ciki. Ni ko su man tsaye ne, ko dai ban ji da kyau ba ne wani yallaɓai ke ba haƙuri. Kai ya kamata da yin sake tambayar shi. Maji ne na tarar da shi zaune, ga fayil ɗin da ya shigo da shi a gabansa kamar yana duba wani abu. Kallo na yayi. Na ce, yallaɓai, abin da ka faɗa nake son tabbatarwa, shin da gaske haƙuri ka bani? Wani irin kallo ya mun kafin ya ce, dan Allah fita ki bani wuri. Na ce, ehe, ni na san ai ba za ka bani haƙuri ba. Kare ya cije ka ne? Fita ne ya bi ni da kallo. Ina cikin aiki ya kira ni a waya, na miƙe na je. Ya ce, ki kwashe files ɗin nan ki duba da kyau. Inda bai yi ba ki tura kowanne department ɗin da ya dace, sannan ki tura wa wannan mutumin email cewa mun shirya gobe za mu yi meeting. Su fitar da lokaci. Na ce, okay sir. Fita ne ina cikin dubawa na sai ga ni sai bata banko ƙofa. Kallo ɗaya ne mata sai na ɗauke kaina na ci gaba da abin da nake. Zuwa ta yi za ta wuce tana tauna cinga kamar wata tsohuwar kilaki. Sai da na bari ta kusan kaiwa ƙofar ofis na ce, ke. Yi ce kamar bata ji ba, na miƙe na ce, ke, da ke nake. Ina ganin fa kin yi batan hanya, nan ba dandalin karuwai ba ne, nan ofis ne kuma ana bin dokoki kafin a shiga. Jiyowa ta yi ta kalle ni. Ido na kyama kanta kamar yadda take kallo na, ta cire bakin gilas ɗin da ke idanuwanta. Na ce, dawowa zaki ki faɗa min me ya kawo ki, ba wai ki zarce ba malama. Mu nan muna da tsari, sannan akan aiki na nake. Dawowa kawai da baya ta ajiye jakarta a tebur da gilashinta, tana min wani irin kallo kafin ta nuna ni da yatsa. Ta ce, ke ɗin wace ce? Na ce, PA. Wata dariya ce ta ce, hun PA, kina ganin baki wuce gona da iri ba? Na ce, a gun Jalila na wuce, amma a gun mai ilimi wanda ya san me yake yi zai gane aiki na nake. A fusace ta daga hannu wai za ta kai min mari ne, saurin riƙe hannun. Ta ce, ni kika kira da Jalila? Wani irin murmushi na yi mata. Na ce, ban faɗa ba, ke kika fassara. Wani irin murmushi ne mata. Na ce, to ya sunan naki yake? Ko kin fassara da wani abun ne? Ni da ban faɗa ba, ke kika fassara kanki haka, ni dai na ce dole ki bi dokoki. Ta ce, ba zan bu ba, kuma babu wanda ya isa ya sani in bi. In kina ganin kin isa ki tsayar da ni. Na ajiye bira hannu na ce, ni kuma in kin isa ki ƙara one step, wallahi sai na baki mamaki. Tafiyar ta ko ta fara ta buɗe ƙofar ta shiga, na bi ta da gudu a zuciya na jawo ta na ce, wallahi ba za ki shiga ba, tunda na ce ba za ki shiga to ba za ki shiga ba. Miƙewa yana kallon muna kokawa sai da na kusa da ita. Na zuwa na zababban kamshi mai hawa kai, na ma na san ba alkhairi ya kawo ta ba. Sosai muka fara kokawa har hannun jakar ta ya tsinke, jakar ta fada ƙasa. Hakan ya mugun hasalata. Ta ce, ni kike wulaƙanta? Na ce, an wulaƙanta ke wace ce? Tana ƙoƙarin kai min duka, Allah ya ban sa na damƙi kanta. Wani irin ihu tai nan na cije su makanta. Ina wujijjiga don ba laifi tana da gashi. Abu kamar wasa sai ga damba ya katame tsakaninmu, tana kai min duka ina kai mata. Ne mugun galabaita, idanuwa na sun yi jajir. Gashi ba shi da alamun raba mu don tun da ya zauna ya kife kansa bai sake ɗagowa ba. Sosai muka dambatu da ita ta nasarar kayar da ni.
Sai duka na take, ni ko ihu nake ina neman agaji. Ɗaukar jakarta ta tana wuce ta ƙarasa tebur ɗin ta ce, "Kai bobo, wace ce waccan agun, wace ce ita agunka?" Wani kallo ya mata, sai na ga ya ɗau waya da na danne ya ce, "Ku shigo ofis ɗina yanzu nan." Ba jima ba sai ga security sun shigo. Nasaba ta girgiza don ta ɗau aikin da ta yi amfani da turaren sai inda ta yi da shi. Amma sai ta ga akasin haka. Kallon su ya su uku. Ya ce, "Ku fitar min da ita. Fita irin ta wulaƙanci. Sannan ku gane wannan fuskar, ba na son sake ganin ta nan. Duk ran da aka bari ta shigo a bakin aikinku, ku ja ta ku yi waje da ita." Ai kuwa janta suka yi a wulaƙance, don ko bari ta ɗauki ɗan kwalinta ba su ba, suka yi mata korar kare. Sake ajiyar zuciya nake a wahalce don na wahala. Ban san lokacin da ya bar inda yake ba. Kawai ganin shi ne a gabana ya duka kamar wanda zai roƙi gafara. Ya miƙa min hankicin shi. Ƙura masa ido ne ina jin kamar in amsa, wata zuciyar na gargaɗi na. Kar sai na kai hannu ya gwale ni. Cikin sanyin murya da ban san shi da ita ba ya ce, "Karɓi mana." Karɓa ne sai kuma na fashe da kukan takaici. Yana fatsaye aka yi min jina-jina. Ko ya taso ya raba mu. Kallo na yake ina kuka sosai. Sai da ya bari na sha kuka na ce, "To dama kin san baki da ƙarfi, me na damba da ita?" Turo baki ne cikin muryar kuka na ce, "Ni haka kawai na ji bana son ta shigo. Dan ban mancewa haka ta shiga falon mami ita da waccan matar suka yi mata wani abu ta rasa gane kanta. Shi yasa ban bari ta shiga ba." Na ƙare magana da fashewa da kuka. Ƙura mata ido ya wato kuɓutar da shi ta yi kenan. Ya saki murmushin gefen baki kawai sai ji na ne a jikinsa ya rungume ni. Shiru ne na kwantar da kaina ina sauraron bugun zuciyarsa. Sai na ga ya gyara zama a ƙasan tayatsin ba tare da kyamar wurin ba. Cikin sigar lallashi yake shafa kaina. Alamun na yi shiru. Can ya buɗe baki ya ce, "To ki yi shiru, ai kin ga ba ta min komai ba." Shirin ko na yi na lafiya jikin shi. Mun daɗe haka kusan minti 20. Har na fara gyangyaɗi na ji yana magana sama-sama. Buɗe ido ne na ji yana cewa, "Ban san me ke damuna ba, na gaji sosai." Ɗagowa ne na kalli fuskarsa sai na ga idon salinshi yake magana. Ya ci gaba da cewa, "Tun jiya ban gane kaina ba. Kamar ba ni nake controlling ɗin kaina ba, ga ciwon kai. Sannan na yi missing ɗin mami." Sai mugun ba tausayi, duk da ban san me ke damunsa ba, sai na ji hawaye ya cika idanuwana. Cikin sanyin murya na ce, "Yallaɓai, ka san me?" Ba tare da ya buɗe ido ba ya ce, "Me?" Na ce, "Wani lokacin rayuwa tana da tsauri. Musamman ga mu talakawa, da ma ku masu kuɗi kuna shiga damuwa. Amma ni dai gani nake duk damuwa da za ku shiga ba kamar mu talakawa ba. Ni na ga ma mai kuɗi baya shiga damuwa, dama kuna shiga damuwa." Girgiza kai yayi da murmushi a fuskar sa ya ce, "Kin ji ki fa Hajjaju, to wane ne ya fi ƙarfin jarabawa?" Na ce, "Sai nake ganin kamar fa yan mutum na da kuɗi ba shi da wani damuwa. Ni ma jiya ban yi bacci ba yallaɓai, wallahi ban rintsa ba, damuwa ta hana ni sakat." Cewa ya, "Me aka yi miki? Ba dai akan faɗan da muka yi ba ne?" Na girgiza kai ina gyara zama na a jikinsa, sai kawai na fashe mishi da kuka. Ɗago ba ta yi dinga kallon idanuwa na. Ni ko ban bari mun haɗa ido ba. Kalle na please, faɗa min me ke faruwa. Cikin kuka na ce, "Wai jiya da na koma gida shine na ji wata magana da ta ɗaga min hankali. Yallaɓai, wallahi a ruɗe nake." Gyara zaman shi ya sosai. Ya ce, "Wata magana ce wannan?" Labarin abin da na ji na bashi, sai dai ban ce masa mami ba ce. Ƙura min idanuwansa da cikin kankanin lokaci suka fara komawa da ya ce, "To ya kenan?" Cikin rashin fahimta na fara ƙoƙarin jan jikina, amma sai ya ƙara riƙe ni. Ba mu kuma cewa komai ba, duk muka shiru na tsawon lokaci. Bayan awa 2 buɗe ido ne na ganna a jikinsa, duk mun yi bacci. Miƙewa ne zan tashi ya jawo ni. Ya jawo ni ya hana ni tashi. Kallonsa nake na ga yana yamutsa fuska, bakinsa na rawa. Na kai hannu kansa na dafa na fara karanta mishi addu'o'i. Sai kuma na ga ya juya gefe yana sakin murmushi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.